Mutanen nan wani ma bai san inda yake ba. Zaka isko mutum saboda gudu ya faɗi ya kare. Zaka isko waɗanda kuma su kuma ga suna an kashe su. Yanzu mutane wasu sun koma su dan samu abincin da za su rikowa, an sake an biyo su, in ji ɓarayin sun ce.
Hare-haren 'yan bindiga ya hallaka ɗaruruwan mutane tare da yin garkuwa da wasu ɗaruruwan da ba a tantance adadinsu ba a wasu ƙauyuka da ke cikin ƙaramar hukumar mulkin Maru a jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya. Harin 'yan bindigar dai hari ne tamkar na ɗaukar fansa bayan da jama'ar gari suka kashe ɗaya daga cikin 'yan bindigar da ke addabar yankin. Baya ga kashe mutanen da sace wasu da dama, rahotanni sun bayyana cewar 'yan bindigar sun wawashe buhunan abincin al'ummar yankin. Ga dai ci gaban rahoton wakilin Muryar Amurka Abdulrazak Bello Kaura.
A 'yan kwanakin nan hare-haren 'yan bindiga a jihar Zamfara na ƙara ƙamari, inda a wannan karon suka yi dirin mikiya a wayansu ƙauyuka da ke gundumar Ɗan Kurmi a ƙaramar hukumar mulkin Maru, inda al'ummomin yankin suka bayyana irin yadda 'yan bindigar suka yi musu cin kaca tare da yin garkuwar ɗaruruwan mutanen ƙauyen, kamar yadda wani tsohon kansalan yankin Ilyasu Salisu ya bayyana yadda lamarin ya faru.
Jiya bandit ɗin nan ne suka kawo mana hari ƙarfe 45, inda suka shigo an ga kan sun ka shahin manya, Kaboso, Yalwa, a Koɗa, Baka, Makini, Sabon Tunga. Inda suka shigo da motoci, akwai Kanta kwara 10, akwai Isuzu kila Toyota kwara 5, akwai Gwab kwara 10. Suka dingi kwasu buhuna da shinkafa da gero da masara da dawa. Kuma sun kashe mana mutum 17, suka ɗauki mutum 22. To daga baya sai ga su sun sake dawowa, sun ɗauki sama da mutum 521.
Ta yaya kuka san ɗauki mutum 521?
Akwai Manya, an kashe musu mutum bakwai, an ɗaukar musu mutum 100. Akwai Kaboso, an kashe musu mutum biyar, an ɗaukar musu mutum 100. Akwai Yalwa, an kashe musu mutum biyu, an ɗaukar musu mutum 50. Akwai Koɗa da Fafaɗa, an kashe musu mutum ɗaya ɗaya, ko gari an kashe mutum ɗaya, an ɗaukar musu mutum 50. Akwai Makini da Sabon Tunga, wa'anda su ga ƙididdigar da muka yi ba mu samu bayanan kashe mutanen su ba da wa'anda aka ɗaukan musu har yanzu.
Shi ma Shehu Dan Fodiyo, ɗaya daga cikin wayanda suka shaidi faruwar lamarin, ya bayyana tashi hankali da kaɗuwa da suka tsinci kansu a lokacin da lamarin ya faru, tare da miƙa kwambara ga mahukunta da su kawo ma al'ummomin yankin ɗauki.
Yanzu ga mutane na ana cikin tashin hankali da rudani, kuma an nemi mutane a kawo gudunmawa, muna ta neman gudunmawa daga gare mu, kun ba mu da lambar da za mu samu ku, shine muka ce don Allah da Annabi a taimaka mana, a taimaki rayuwar al'ummar mu da a cikin ƙasa ga don darajar Allah, don albarka Annabi Muhammad. Yanzu muna cikin halin kakanika yi. Menene halin kakanika yi? Mutanen nan wani ma bai san inda yake ba. Zaka isko mutum saboda gudu ya faɗi ya kare. Zaka isko waɗanda kuma su kuma ga suna an kashe su. Yanzu mutane wasu sun koma su dan samu abincin da za su rikowa, an sake an biyo su, in ji ɓarayin sun tsere.
To sai dai Alhaji Bello Muhammad Jabaka, shugaban na karamar hukumar mulkin Maru, wanda ya bada tabbacin faruwar lamarin, ya yi bayani akan irin yadda lamarin ya faru.
Information ɗin da nake samu, a tsakanin Yalwa da wani ƙauye akwai faɗa da ya ɓarke tsakanin ɓarayi wa junansu, to sun kashe ɓarawo ɗaya. To da 'yan uwan ɓarawon suka sami ainihin wannan gawa ta ɓarawo, to sai suka zo suka horma mutanen wannan ƙauye. Jiya sun ɗauki mutum huɗu, suka kashe mutum guda. To yau kuma suka dawo suka tattara mutanen ƙauyen nan, suka kwashe su, sun kwashi kusan mutum 300 da bayanin da ke zo min. Sannan kuma suka zo da motoci suke ta fashe gidajensu suna kwashe musu abinci. Sun kwashi buhuhuwan masara da na dawa da sauran kayan abincinsu. To bayan haka kuma ɗazu sun dawo sun kashe kusan mutum bakwai ga wani ƙauye na kusa ga wannan ƙauyen na Yalwa, to kuma sun tafi da wasu mutane.
Ya zuwa yanzu dai akwai da yawa daga cikin al'ummomin yankin da ba a san inda suke ba, yayin da wasu suka yi hijira suka koma garin da za su samu mafaka domin gudun harin 'yan bindigar.
Hare-haren 'yan bindiga a jihar ta Zamfara na ci gaba da ƙazanta a sassa da dama na jihar a sabuwar shekarar nan, tun bayan gargaɗin da kasurgumin ɗan ta'addan nan Bello Turji ya yi na cewar muddin ba a saki 'yan uwansa da ake riƙe da su ba, to babu shakka zai buɗe sabuwar shekarar da munanan hare-hare na ɗaukar fansa. To sai dai kuma duk da wannan gargaɗin da ɗan bindigar ya yi, babu wani mataki da gwamnati ta ɗauka a hukumance, walau na sakin 'yan uwan nasa ko kuma hana shi ramuwar gayyar har zuwa lokacin da ya kai ga ƙaddamar da alwashin nasa. Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure, Sahel 24 TV daga Gusau, jihar Zamfara.